Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Hafnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Yasir ya aika a kira mishi Asma, har ta fito tana tanka mishi halittar shi, har yana cewa, ki sani Malama Asma'u, ko kaɗan ban ji haushin cin fuskar da kike min ba illa tausaya miki. Saboda ke ma ɗin baki wuce Allah ya jarabce ki da hakan ba, ko ma mafiyinsa. Nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu tsora. Da sauri ta tari numfashinsa cikin ɗaga murya ta ce, Allah ya mun tsari da zamawa makauniya. Aniyar ka ta bi ka duk inda za ka, mugu kawai. Murmushi mai cewa ya kana ya ce, ni ba fata nake miki ba, kawai so nake ki san cewa ke ma ɗin baki fi karɓar jarabawar Ubangiji ba. Ni dai bani gani, amma ina godiya ga Allah da ya min baiwar da ba kowa ne zai iya yi shi ba, wato ya hana ni gani, amma sai min baiwar aiki da zuciya. Sannan kuma wani jarabta da ya sako min shine na yadda Allah ya jarabce ni da son ki ba tare da na shirya masa ba. Asma'u, ina tsananin son ki, amma bani ƙaunar halayyarki. Ina son kasancewa da ke a matsayin mata da miji, amma bani son halayyarki su kusanto inda nake. Yanzu so nake ki ba mu shawara abin yi, ta wani hanya nake ganin za mu bi har mu samu mu gyara kan al'amuranmu. A zuciya ta ce, a ganina hanya mafi sauƙi da za mu yi ba tare da mun sha wahala ba shine ka lallashi daƙiƙiyar zuciyarka kan ta haƙura da son wacce ko a mafarki ba za ka taɓa samun ta ba, don ko kaɗan kai da ita ba ku dace ba. A lokacin da kake gani ma ba ta san ka ba, sai yanzu da ka zamo nakashashe. Kai ma ka yi tunani da kyau mana, kai baka da dukiyar da za ka iya janyo hankalin Asma'u gare ka. Da aka ce kana da miƙaƙƙu ne, to da zan iya manage da kai, amma kai da ba ido sannan ba naira, zero behind a decimal point, a useless human being, that's what you are. Baka da amfanin komai a wajena. Don haka daga rana irin ta yau kar ka sake taka ƙafarka zuwa ƙofar gidanmu, useless things kawai. Ta kalli wajen da Mujahid yake ta ce, kai kuma za mu gamu ne. Tana gama faɗa haka ta shige gida tare da rufe ƙofar gidan da ƙarfi. Cikin Yasir ne ya ɗauki rawa sosai, don tun da yake a rayuwarsa ba taɓa ci masa mutunci kwatankwacin Asma ba. A hankali ya zare gilashin idon sai ya shiga goge hawaye da ya gangaro masa, kana ya mayar da madubinsa. Saukar hannun Mujahid ya ji akan nasa hannun. Muryarsa duk da dakushe don uban kukan da ya ci. Duk wani cin mutunci da Asma ta yi wa malamin nasu duk a kunnensa ne. Ya ce, abokina, ka yi haƙuri. San Asma ba ta da mutunci. Ni da a ce ka gayan cewa son ta kake, to wallahi da ba zan taɓa bari ka kusanci inda take ba, saboda ba za ta kalle ka ba, don ita mai kuɗi take so. Da za ka mai da son kan ‘yar uwata Jalila, da na fi kowa farin ciki wallahi. Gabansa ne ya ji ya faɗi, don bai taɓa tunanin cewa zance irin haka zai taɓa fitowa daga bakin ƙaramin yaro kamar Mujahid ba. To ai idan haka ne ma Jalila ta fi ƙarfin shi, kar kusa ba sa'ar aurensa ba ce. Me yake nufi da shi da har zai iya aurenta? Sannan ma ita za ta yi ma taɓa kallonsa ne? A ina san wannan zancen na Mujahid ba abin da hankali zai iya ɗauka ba ne. Don haka a take a nan ya taka masa birki. Babana, wai wane ne ke damun ka haka da har yake da nauyin da zaka gaya wa ni mahaifiyarka? Tun da ka shiga gidan da nake lura da yanayin ka, sam baka da kuzari. Kuma idan ina maka magana ma baka san ina yi ba. Sai na ɗan taɓa ka sai kai firgigit tare da sauke ajiyar zuciya. Abinci ma tun ɗazu na aje maka, amma gashi har yayi sanyi baka ci ba. Yasir, ka tuna fa baka da tabi a cikin duniyar nan. To gaya min, idan har baka gaya min damuwarka ba, to wa zaka gaya wa? Wasu hawaye masu ɗumi ne ya ji sun gangara masa. Da sauri ya kai tafin hannu yana ɗauke su. Cikin rauni ya ce, ummata, ki yi haƙuri. Wallahi bani da kowa sai ke, sai Allah, sai kuma Nura abokina. Amma ba komai ke damuna ba illa Asma da nake karɓan tayin soyayyata, wai dan ina makaho ko bani da arzikin da zan iya aurenta. Kuka ya ci ƙarfinsa, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, umma, dan ina makaho shikenan ba zan yi rayuwar farin ciki ba? Shikenan dan bani da kuɗi hakan ba zai sa in zaɓi abu in ce ina so ba, ko kuma ina da burin na mallake sa idan ina makaho? Babana, ya isa hakan nan. Kul kar na ƙara jin irin zancen haka ya fito daga bakinka, don daga haka ne zaka zarce zuwa ga saɓon Allah.
Abin da ke faruwa da kai, ina so ka ɗauka cewa duk jarabobi nan Allah ne ke maka. Ba wai baya son ka ba ne, a'a, sai dan ya jarabi cikar imaninka. Muhammadu Yasir, ina son ka daure ka cinye jarabawoyinka don cimma sakamako mai kyau a ƙarshe. Sannan kuma na yarinyar nan da za ka bi shawarata da ka watsar da lamuranta, don ba mace ce wacce ta dace da rayuwarka ba. Ba mace ce wacce za ta baka rayuwar farin ciki ba. Burinta ita kawai kuɗi, kuma kai ina ka gansu? Kuma tun kafin ka tunkare ta, ni da Nura sai da muka zaunar da kai muka sake tunatar da kai ko ita ɗin wace ce. Amma ka ce mana a ƙyale ka, za ka gwada sa'ar ka. To ga sa'ar nan ka gwado ta, idan za ka haƙura da ita ka haƙura, idan kuma baka ƙi ba nawa idanu. Ta tashi ta bashi guri. Yasir namiji mai hikima da kuma ilimi. Alal haƙiƙa yayi namijin ƙoƙari wajen janyo hankalin Asma zuwa gare shi da dabarorin shi da yake da su. Ba dai kuɗi take so ba, to ya gwammace su kwana da yunwa a gidansu an har dan ya sanya ta farin ciki ne. To ta haka dai ta haƙura take sauraron shi, ba wai dan tana son ba, amma sai dan nacinsa. Kuma ta ƙudurta a ranta cewa tana gama lashe duk abin da ya tara sai ta yi awon gaba a lokacin da ta gama aiki akan Barista Aminullah Adam. Ita kuwa Jalila, ba zan iya kamanta muku halin da ta tsinci kanta ba san ta ji labarin cewa Yasir da take matuwar son shi ya koma yana neman best friend ɗinta Asma. Har ƙaramar hauka ta sayi don abin ya dake ta sosai. A ƙarshe kasa haƙuri ta shine ta bayyana wa Asma burin zuciyarta kamar yadda kuka gani dai a farko. Mun dawo kan labarin. Bikin wata cosmate ɗin su Asma ne ya taso, kuma ƙawarta ce sosai. Kun san zan iya cewa iya shegen ya zo ɗaya, sunanta Saudat. Su uku suke yawo a makaranta, da ita da Saudat ɗin sai wata wacce ake kira da Zizi, sannan ita uwar gayyar wato Asma. Ita kuwa baiwar Allah Jalila ƙawar unguwa ce kurum, don ko a makaranta ba ta bin su saboda kwata-kwata ƙawayen Asma ba su yi mata ba, gashi ba sa son gaskiya ko kaɗan. Idan ta soma musu wa'azi, ta balbale ta suke da faɗa, sai kaga ta yi shiru. To shi yasa ba sa shiri. Kai hatta da ita kanta Asma ma ba cika shiri suke da ita ba. Kun san dai an ce idan mutum na gaya maka gaskiya kullum, to wata rana sai kaga ya zama maka maƙiyi, tunda gaskiya ce dai baka son ta. To hakan take ga Asma, ta rage yayin Jalila kamar da, saboda a gaskiya da take yawan faɗa mata, musamman yadda take mata akan Yasir, sosai abin ke sa yaranta. Amma kuma ya ta iya, Asma ta fifita su Zizi akan Jalila. To ba dole ba, abokan cin mushe waɗanda ke ɗora ta akan hanyar da za ta cimma burinta. Ai kuwa ya zama dole ta fifita su akan uban kowa. Bikin Saudat wata ɗaya ya rage cif tunda aka saka ranar auren su Asma, aka kasa zama aka kasa zaune. Su ala dole sai sun yi bikin kece raini, fati kala-kala har waje biyar za su yi, kuma kowanne da tsadaddan anko. Biki ne suke son su shirya irin bikin da ya amsa sunansa biki na manyan mata. Balle ma ita da Zizi su ne manyan ƙawaye. Kun ga kuwa dole ne su yi sauran friend ɗin nasu fintinkau a haɗuwa. Yau ma fita za su ita da Zizi zuwa kasuwa don yin siyayya ankon biyun da ya yi sauran musu. Asma tana da wani sugar daddy mai suna Alhaji Mansur, shi ne ke biya mata buƙatanta ta komai, amma har yau ya ƙi samun abin da yake so a tare da ita. Don isa Asma ba irin matan nan ba ne masu sayar da mutuncinsu don samun abin duniya ba, a'a, ita ta siyasa za ta ci kuɗinka har ta bar yayinka ba tare da ka samu abin da kake so a tare da ita ba. Manemanta a halin yanzu su uku ne, Alhaji Mansur, Amjad, sai kuma Yasir. Kuma duk Yasir ya san da wasu samarin, don wasu lokutan ma har a gabansa take waya da su, amma bai isa ya ce komai ba. Idan kuwa har ya kuskure ce zai magana, to sai ta nemi ta hau kansa ta zauna. Zagi kuwa babu wanda baya sha a ranar, har da su gorin ido. Kai Asma, wallahi haka dai ɗan talikin nan yake haƙuri da ita, wai dan yana masifar ƙaunarta. Kuɗi har 100,000 Alhaji Mansur ya tura wa Asma a account na shagalin biki. Duk da hakan tana ganin kuɗaɗe ba za su ise ta ba. Gashi kuma ba ta so ta sake roƙonsa wani kuɗin, don bai wani daɗe da siya mata laptop ba. Ta rasa yadda za ta yi, don haka sai kawai ta ɗauki wayar ta latso ta hannun daman ta zi. Bugu ɗaya a na biyu ta ɗaga tana faɗin, "Bebin ɗan makaho, ya aka yi ne? Kin fito ne?" Cike da jin haushin sunan da ta ambato a kai ta ce, "A'a Zizi, za ki soma ko? Wani sau nawa zan ce miki ki daina kirana da wannan sunan, bana so." Ganin ta yi fushi yasa Sarfi, a a a, ai fa sai dai ki, dan ko kashe ni zaki ba zan taɓa daina kiran ki da bebin ɗan makaho ba. Ni dalla malama ki ga kin fito ne ko kuwa yaya? San da ta yi na cewa Zizi mutum ce da idan har ta riƙe abu to ta riƙe kenan, musamman idan ta ga baka so, to a lokacin za ta sake himmar yi maka. Ke ni ina gida tukunna, so nake ki ban shawarar yadda zan yi. Kin san na ce miki Alhaji na ya ban 100,000 idan na siyi sauran ankon. In na siyi na 40,000 Zai rage saura 60,000. Kin san na ce miki ina son na siyi kujerun ɗaki set uku, three seater da one one seater nawa, sannan two seater ɗin na baiwa inna ta yi maneji. To na duba na 60,000 zai mun. Gashi ni bana son na sake tambayar Alhaji kuɗi, dan yana min hidima sosai. Yanzu me ya shawarar ki, ƙawata? Lalle ma yarinyar nan ta fi ni ɗaukar duniya da zafi. Har wasu kujerun ɗaki ma za ta yi ta zuba a wannan yamushashin ɗakin. A dai juri zuwa rafi. Zizi ta ayyana a ranta, duk haushi take ji na ganin yadda Asma ta fi ta samun ci gaba. A jiya zuciya zai ta sauka tana faɗin, "Why not ki samu wasu kuɗaɗen wajen ɗan makaho?" Dam ta ji gabanta ya buga, ita tun da suke tare ba taɓa tambayar sa kuɗaɗe sama da 10,000 ba. In yayi wuta ya tsaya a 10,000, amma bai taɓa haurawa ba. Don haka ba ta jin za ta iya samun abin da ya fi nan a wajensa. Kai tsaye ta ce, ba na tsammanin zan samu irin kuɗaɗen da nake so a wajensa. Kusan 30,000 fa nake nema. 30,000 ɗin ne kike tunanin bai da halin samun su? Haba baby, me yasa kike neman fada ni ne? Yana fa tsananin son ki, don haka na san duk yadda zai yi zai san yadda zai samo kuɗaɗen nan don ya faranta miki. Don ba zai so ya rasa ki ba. Haba ƙawata. Trust me, ki je yanzu ina jiran ki. Idan kin dawo sai ki gan yadda kuka kin ji ko? Haka dai zai ta dinga cusa mata mugun ra'ayi. Har dai ta gamsu ta kuma yarda da cewa za je ɗin ta same shi da zancen. Ya Allah ka nisanta mu da mugayen ƙawaye. Misalin 11 saura ta safiyar wannan rana, Yasu ne zaune saman sallah ya idar da sallar walaha. Yana karatun Qur'ani cikin zazzaƙar muryar shi. Nasu tamkar limamin sarkin Makka. Da zuciya yake amfani yake buɗe feji. Yasu ɗan baiwa kenan. Sallamar ta bai sa ya dakata ba sai da ya idda karatunsa. Matar ɗan makaho, barkanki da zuwa. Zuwa haka babu notice? Ko dai laifi ne ne, gimbiya sarauniyar mata? Wani uban harara ta watsa mai. Kai tsaye ta ce, kuɗi nake so. Jikinsa ne ya sanyi ƙalau da jin zancen da ya fito daga bakinta. Shi sam baya son wannan banzan ɗabi'a ta Asma na tambayar kuɗi. Kuma ina za ta tambaya, ba wai cikin lumana take yin sa ba, a'a, cikin isa da gadara take tambaya. Tamkar ta bashi ajiya. Yana ta kayi shiru ne ko ba zan samu ba? Cike da sanyi ya ce, kamar nawa kike so? 30,000 kacal, ta bashi amsa a taƙaice. Murmushi ne ya subuce mishi. Jin yadda ta kira 30,000 wai kacal. Sai ka ce wata naira 30 ta ambata. Ya ce, mai gimbiya za ta yi da kuɗaɗe haka dubu dubu har 30? A fusace ta miƙe tana faɗin, kaga malam, ni fa ba wai na zo ne don ka tsani a gaba kana tambaya ta yadda aka yi aka haife ni ba. Ni ƙaramar yarinya ce da har za ka sanya ni a gaba kana tambaya ta abin da zan yi da kuɗi da kuma yadda zan kashe su? Look, idan za ka bani ka bani, idan kuma ba za ka bani ba to kar ka fito fili ka gaya min. Na yi nan tun dare bai mun ba. Dama ya tsaye talaka kenan, idan zai baka abu sai an tsaya ana yin shari'a tukunna. Sosai magana ta da kesa, amma sai ya daure tare numfashinta. A'a gimbiya, bai kai ga haka ba. Ki haƙuri, za ki samu kuɗaɗen da kike buƙata ba tare da kin wani ciwon kai ba. Ɗauki wayata ki yi transfer 30,000. Dama jiya ne aka biya mu albashi na Islamiyya. Ko taɓawa ma ban yi ba wallahi. 30,000 ɗin nan cif kuwa ake biyan su albashi. Jiya jiyan nan aka biya kuma ko taɓawa bai yi ba. Gashi yau ummansa alƙawarin 15,000 wai su raba. Ya ce yau zai bata 10,000 kuɗin abinci, 5 kuma na maganinta. Ummar ma alhalin yanzu tana maƙwabta wajen ƙawarta. Bai san ya za su kwashe ba idan ta dawo har ta ji dolancin da ya aikata. Shi wa'annan ya yi wa Asmar bayani ya ga ko tana ɗan tausayi ta ce, to ko raba mu yi kar na ɗauka duka. Amma yana ta ce, ga wayan nan, kuɗaɗen sun shigo, na gode. Haka ake son mutum ya dinga kula da buƙatun budurwarsa, ba wai ya ajiye ta a gida tukun ba. Murmushin takaici ya ce, to Allah ya ba mu mu duka mu baku. Ni dai duk inda zaki shiga gidan biyata ki dinga tunawa da Allah a ranki. Yo idan ban tuna da shi ba kai zan tuna? Ku ji min wata magana. Ka gani na yi nan kafin ka ɓata min ka sa na fasa fitar da zan yi. Fu ta wuce babu ko sallama, ya bi ta da fatan shirya a baki. Tana saka ƙafa tana barin gidan sai ga kiran Amjad na shigowa. Taran da ya danna mata lamba busy bai kuma kira ba, kwana 3 kenan sai yau yake kira. Tsaki ta ja ganin mai kiran ta ce, ai dan uban mutum ka tuna da ni yau. Ai na aza ko ba za ka kuma nema na ba ne, ƙaramin ɗan tasha kawai. Ganin call ɗin na neman tsinkewa sa ta yi saurin fiki tana mai lanƙwashe murya kamar ba ita ce ta gama ci masa mutunci ba ta ce, haba sweetheart, ina ta kira ranan nan sai danna min lamba busy ake ta yi. Na ce to ko laifi ne ne da har ya kai girman amin hukunci mai tsauri haka? A ɓangaren shi kuwa cewa ya a zuci, shegiya maƙaryaciya, ai baki ga hukunci ba kuwa, amma yau na shirya da gaza ki babu tausayi har sai na ga kin yi laushi dan ke baki isa ki mai da ƙwaƙwalwar Amjad ta yara ba. A zahiri kuma ya ce, ayya baby na, har na isa ne miki hukunci, kaina bisa wuya, afuwar ranki ya daɗe, wallahi ran da ce miki zan zo sai rashin lafiya ya kwantar da ni.
Kuma na zo duk waya ba ta gabana, sai yau ma nake karɓanta hannun mom, na ce ta bani na ji muryar baby na, dan na mata laifi ban gaya mata ban da lafiya ba. Baby, I'm sorry, ki yi haƙuri. Za ka rantse da gaske magana rashin lafiya ta dake ta sosai saboda yadda take magana kamar za ta yi kuka, a halin duk salon yaudara ne. Can ta ce, "Please baby na, can we hang out in the evening? Please don't say no." Samun kanta ta cewa, "Why not now? Dan zuwa 4 za mu shiga kasuwa da Zizi, kuma ban san wani time za mu dawo ba. Ka gwara mu je yanzu ɗin ko sweetie?" Makwaɗaiciya, za ki yaba wa aya zaƙinta ne a yau, ya faɗa a zuci. A zahiri kuma ya ce, "Shikenan baby, let me have a shower and come pick you up. Ki ban minti 20." Ya katse waya. Cikin abin da bai fi minti 10 ba Asma ta shirya cikin haɗaɗɗen gown na ɗinkin material 'yar yayin nan. Kayan akwai kalar peach a jiki, hakan yasa ta yafa peach veil. Simple make-up ta ɗauka, da ke lokaci ne na zafi, don haka bata fiye son hayaniya a fuska ba a irin period ɗin nan, don yakan zama kamar takura ne a gurinta. Ta riƙe black jelly bag nata to match the black flat shoe nata, wanda saman an masa kwalliya ne da peach butterfly. Ta sallami Inna akan cewa za ta je ta sami Zizi su je kasuwa. A dawo lafiya shine abin da kawai ta iya faɗa, don ko ta hana ta fita to ba za ta gasa mata gyaɗa ne a hannu idan har ta tsaya a gida. Shi yasa wasu abubuwan take shafa kanta lafiya in har game da lamarin Asma ne. A daidai gidan su Jalila ya same ta tsaye tana jiransa. Tun daga nesa ya shiga zaginta, jibe ta kamar aljana, maƙaryaciyar banza kawai. To na gano gaskiya, ba wannan ne gidanku ba. Who dash monkey banana, wannan gidan karnukan ne dai a ciki za a ƙare. Ya isa wajenta kuma ya sakar mata murmushi ya ce, "Sorry baby, na ɓata miki lokaci ko? Wallahi mommy ce ta sa na sauke ta a unguwa." Cikin zolaya ta ce, "Jinjirin mommy kullum kana liƙe da ita." Dariya suka saka duka, ta shiga motar suka bar unguwar duk akan idon Jalila. Wata saukata kenan daga adaidaita ta dawo daga school. Test ta je. Girgiza kai kawai ta wuce cikin gida. Tun ranar nan har yau ba su sake zama sun yi magana da Asma ba akan zancen Yasir. Amma ta yanke shawarar zuwa ta same ta da daddare. Ta san duk yawon Asma yamma a gida take mata. "Baby, ina muka nufa ne?" Ya tambaya yana kallon ta. A hankali ta ce, "Mu je Shawarma Express. Shawarma nake jin ci yau." Dariya a zuciyarsa ya ce, "Yarinya, sai dai ki ci adik ba shawarma ba. Makwaɗaiciya kawai." Tafiya dai ta tafiya, ita dai bata ga an nufi hanyar inda za a samo shawarma ba. Sai ma gani ta kamar suna neman barin garin gaba ɗaya saboda mutane ta soma gani jefi jefi kan hanya. Kan ta yi magana ta ga ya ja wani wawan burki ya faka. Cikin tashin hankali ta dube ta ce, "Malam, ni fa ban gane maka ba. Ina kake shirin kai ni ko in ce me kake shirin aikatawa ne a kaina? Wallahi yau rana ta ce, kuma dole ne ki yi laushi a wajen nan. Ni za ki maida ɗan iska mai shan taba ko ƙwaya? Kika yi min ƙarya wai ke ɗiyar masu kuɗi ce, ke ɗiyar lauya ce, kika nuna min gidan best friend naki a matsayin naku, alhalin gidan da ko karnukan gidanmu ba za su iya zama a ciki ba, shine kuke zaune a ciki." Ko an gaya miki cewa gaskiya ba za ta bayyana a kanta ba ne ba. Asma was shocked don ba taɓa tunanin cewa irin rana haka zai zo gare ta ba, ne da ɗa namiji zai kwance mata zani a kasuwa. Cike da barin ta, "To ai sai me dan na maka ƙarya? In ce sai idan har mutum ya cika ne yake ƙarya. Ok, haka kika ce ko? Yau kuma zan yi yadda nake so da ke, in ga uban da kike da shi da har zai iya tsaya miki a kaina." Kicin kicin suka shiga, ya sa hannu yana ƙoƙarin barka mata riga. Da iya ƙarfinta ta gantsara masa cizo a kunne. Ai ba shiri ya sake ta, tace, "Wallahi sai dai na maka fyaɗe, amma wallahi na fi ƙarfin wani gardi ya kwanta da ni a ƙasa da sunan hawata. Duk mai nema na sai ya shirya, don ba a nema sai da zandarariyar tsumma. Idan kana da ita kuma bismillah." Hannu ya kai ya sake tafko ta, ya yanka mata mari yana wuci. "Ni kika jiza kuma ni kike kira da gardi? Wallahi Husna sai na daragaje ki yau. Kin ji na ce Allah sai na hauki, na daddanna ki, na ɗanɗani zumar ki, na ƙarewar rashin kunyar ki." Ɗaga murya ta ce, "Ayye ayyirare na yi wai tsohuwa ta yi cikin shege. Ne Asma'u, wai ni ce yau ake neman ketawa haddi ta ƙarfi da yaji, kuma wai a cikin mota babu ko daraja. Ta wallahi da sake na rantse Amjad baka isa ka maida ni shashasha sakarya mai zuwa lahira da kwabashu ba." Wani kukan kora ce ta kai masa bugu a kansa, ta ɗaga ta ƙara da sauri ya saki ƙara tare da kai hannu riƙe wajen. Lokaci guda ya zube akan kujera a sume. Salati ta shiga ganin ya sume, ita duk a zatanta mutuwa yayi. Tuni ido ya raina fata ta shiga kiciniyar buɗe ƙofa tana faɗa, "Inna lillahi, wayyo ya mutu, wayyo baffa na, inna abu, wallahi na janyo muku bala'i." Tana fita ta sa'a da ganin wani ɗan adaidaita empty. Da sauri a tare ta masa bayanin inda zai kai ta. Yana gaya mata kuɗin ko tsaya bata yi ba ta shige.
Ta madubi dinga lura da ita, dai hankalinta ba a kwance yake bai ce, "Baiwar Allah, lafiya na kamar hankalinki a tashe, me ke damunki?" Cike da masifa ta ce, "Ina ruwanka Sa'idawa, sana'ar banza, masu bacci da ido ɗaya, me yaya damuwarka da damuwata? Allah ya baki haƙuri." Abin da ya iya cewa kenan kawai har suka iso inda zai sauke ta. Ya ji ta tana biyansa ta shige gida wuf. Duk ta manta da zuwa kasuwa, don dama ta yi plan cewa after the outing sai ya sauke ta gidan su Zee. Sai gashi kuma abin da ya faru ya riga ya faru. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaicen So, wallafar Hafsat Hafnan, a madadin tashar White Village Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba don jin Amjad ya mutu ko bai mutu ba. Duk ka biyo mu a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.